آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, idan ba a manta ba, muna cikin Kitabul Jinayat, babun da yake bayani akan diyya. Mun yi bayani a baya akan yadda za a ba da diyya ga wanda ya kashe wani. Shi yasa an faɗi irin nau'in diyyar da za a bayar ga ma'abuta dukiya kamar dinare ko azurfa. An faɗi diyya da za a bayar ga ma'abuta wato ainihin shanu. An faɗa ma'abuta dabbobi, wato raƙuma kenan. Shine aka faɗi za a ba da raƙumi 100 ga wanda ya kisa. Sai kuma kisan wanda yake na haɗau, wato na kuskure ba na ganganci ba. Sai kuma na biyu shine diyar wanda yawa wani rauni jini ya fita. An kuma yi bayani akan diyar wanda ya cire wani ɗan yatsa, ko an yi bayani wanda ya cire wani idanu guda ɗaya ga diyar da zai bayar. In ya cire masa karan hanci ga diyar da zai bayar. In ya cire masa labba guda biyu ga diyar da zai bayar. In ya cire masa haƙori ga diyar da zai bayar. To yanzu a satin da ya gabata mun tsaya akan manzo sallama ya ce ba daidai ba ne ba mutum ya ce zai ɗauki fansa akan kisan da aka yi a jahiliya, yanzu an shiga musulunci ya ce bara ya ɗauki fansa. To yanzu za mu tashi hadisi na 20 ko da uku ma a cikin wannan babu. Na'am.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما.
An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Shi kuma ya karɓa daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa:
إن أعتى الناس على الله ثلاثة.
Mafiya ta'addancin mutane, mafiya ta'addanci wanda suka wuce gona da iri a wajen Allah, su ne mutane guda uku.
نعم. من قتل في حرم الله.
Na farko, duk mutumin da ya kashe wani a cikin ɗakin Allah ko haramin manzan Allah, shine Makka. Mutumin da ya kashe wani a Makka ko a Madina a cikin harami, to wannan babu wanda ya ta'addanci ga Allah kamar sa. Mutum na farko kenan.
أو قتل غير قاتله.
Na biyu, mutumin da ya kashe wani wanda ba shi ne ya kashe masa ɗan uwansa ba, ba shi ne ya kashe masa shi ba, kamar a ce ai ɗan uwansa ne ya kashe mana ɗan uwa, shi yasa ba za mu ɗauki fansa a kansa. To Allah yana matuƙar ƙin irin waɗannan bayan, wannan sun wuce matuƙar gona da iri a wajen Allah. Mutumin da ya kashe wani a maimakon wani, kamar yadda yan daban faɗan yan daba ko da akan yi yanzu, ɗaya ga mutum an yi faɗan daba zai ce ai su ne suka zo suka yi mana, mu ma sai mu zo mu ɗauki fansa. To kuma sai a zo akan mai uwa da wabi wanda ba shi ya abun ba ma a ce za a ɗauki fansa a kansa a kashe. To irin wannan in ya faru yana daga cikin mutanen da Allah baya ƙaunar su, wato masu wuce gona da iri a gurin Allah.
أو قتل لزحل الجاهلية.
Li zahalil jahiliyati, mutum na uku wanda yayi kisa dan ɗaukar fansa a jahiliya. Mutumin da ya yi kisa dan ɗaukar fansar da aka kashe masa wani a zamanin jahiliya, sai yanzu ya ce to shi ma ba zai yarda ba sai ya rama. Ai wane sanda kafin a musulunta sun kashe mana namu, so da aka mu ba za mu haƙura ba, wal iyazu billah. To mutumin da ya irin wannan, to ya tabbata ya ɗauko wani faɗa, ya ɗauko wani gagarumin yaƙi tsakaninsa da Allah. Domin Allah subhanahu wata'ala, manzo sallama yana faɗa al-islamu ya jibbu ma qablahu. Duk gabar da kuke da mutum, ko babanka ya kashe a jahiliya, inda kai da shi kuka musulunta, to magana ka ɗauki fansa ta ƙare. Maganar ka ce za ka ɗau fansa ta ƙare. Musulunci ya goge duk wannan abin da ya faru a jahiliya. So da haka idan kana musulmi, ashe babu kai babu riko tsakaninka da ɗan uwanka musulmi. Ba kai ba riko, ai shekara kaza iyayensu dama da iyayenku ba a shiri. Kasa akwai irin wannan gabar ta jahiliya ma, gaba ce ta jahilci, ce ai dama asalin gidansu da gidansu ba a shiri, ko dama babansa da babansa ba sa shiri, na haka yanzu sun gadan musu da wannan ƙiyayyar da gabar. Da Allah ba a yi irin wannan. To wannan musulunci bai san shi ba. To idan har ta kai ga wani ya kashe wani saboda irin wannan abin, cewa a jahiliya ya taɓa kashe musu wani, yanzu ba za su haƙura ba sai sun rama, to Allah subhanahu wata'ala yana fushi da irin waɗannan. Allah ya kare mu.
أخرجه ابن حبان.
Ibn Hibbana, Allah ya kare da gare shi, ya fitar da wannan hadisin, ya fitar da hadisin a cikin hadisi wanda yake ingantacce. Ibn Hibbana ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai, kuma malami ne a fannoni da yawa, ba wai malami ne kawai na hadisi ba, a'a, Ibn Hibbana malami ne na ilmai da yawa, malamin Qur'ani ne, malamin ƙira'a ne, malamin balaga ne, malamin hadisi ne, malamin fiqh ne, malami ne a fannoni da yawa. Ibn Hibbana, Allah ya kare da gare shi. Wato Ibn Hibbana almajiri ne na Ibn Khuzaimata, almajiri ne na Ibn Khuzaima, Allah ya kare da a gare shi. Shi Ibn Hibbana malamai suna faɗa cewa yana daga wanda suka yi fati a ƙarni na huɗu ko tsakiyar ƙarni na huɗu, domin kusan shekara ta 354 a wajen wasu malaman yi wa fati, hijira ta 354 yi wa fati. Shi kuma malaminsa Ibn Khuzaimata malamai suka ce ya yi wa fati da shekara ta 311, shekara ta 311 malamin sai wa fati. Kaga akalla akwai kusan tseren shekara kusan 42 tsakaninsa da malamin nasa ma, shi Ibn Hibbana. Ibn Khuzaimata ya riga shi.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما.
Haka nan an karɓo hadisi daga Abdullahi ɗan Amru ɗan As, Allah ya ƙara yadda a gare su.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Lallai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce.
ألا إن دية الخطأ شبه العمد ما كان بالصوت والعصا مئة من الإبل.
Manzo sallama yake cewa ku faɗaka, ku tari, kowa ya farka ya san abin da zan faɗa. Inna diyatal khadai, kaga diyar da kisan da aka yi na kuskure, wa shibihil amdi, da kisan da aka yi na shibihul amdi, wato yayi kama da kisan ganganci, shi ake kira amdu, shibihul amdi, yayi kama da kisan ganganci amma ba kisan ganganci ba ne. To irin wannan shi ake ba da mi'atan minal ibli, za a ba da raƙuma 100, raƙuma 100. Wanne ne kisan haɗa'u? Wanne ne kisan shubuhul amdi? Wanne ne na haɗa'u? Me bambancin haɗa'u da shubuhul amdi? Kuskure shine na haɗa'u. To kamar ya kisan kuskure?
A je a yi ɗan yi abin nan ba da niyyar kisa ba kuma kisan ya
Ba da niyyar kisa ba kuma kisan ya afku, wannan shi ake kira kisan haɗa'u na kuskure. Misali, mutum yana harbi da abin da ake kira kamar kibiya ko basusa, sai yake saita ɓauna ko wani naman daji da kibiya, ya seta ya harba, to kuma ba zato sai ta faɗa kan mutum. Kaga bai yi niyyar ne ba kisan mutum, kuma bai shiryi zai yi wa mutum ɗin wani abu ba, sai abin ya afka kuma akan mutum, ya ke kira kisan haɗa'u. Mutum ne yana tuƙi da mota, an ce gudun da zai yi kar ya wuce 50, ko malejinsa kar ya wuce 50, sai yake tafiya a 35, 30 ko 40. Kaga bai kai inda ma aka ce a yi tafiyar ba, sai ko wani ya keto ba zato ya tsallaka masa titi. Ba wai tsere suke yi sai ya je ya wuce shi ba, a'a, bai sani ba, bai gan shi ba, kawai sai mutum ya keto masa titi, sai garin ya taka burki kuma Allah bai kaddara ba ya ture shi. Ai an fahimta. Wannan shi ake kira hada'u, yana taba shi kuma sai ya mutu. Hada'u kenan, bai yi niyyar taba shi ba, bai san zai taba shi ba, ko ba da niyyar ba, to hada'u kenan. To wannan shi ake kira kisan hada'u. In kai wa mutum irin wannan kisan, a babur ne, a keke ne, a mota ne, harbi ne kai ko wani abu ba da niyyarsa ba, ba a san da shi ba, kai masa abin ya faɗa kansa, to nan shi ake kira kisan hada'u. To raƙumi 100 za a ba da. To wanne ne shubuhul amdi? Kisa shubuhul amdi ya yi kama da ganganci, amma ba ganganci ba ne shi. Ko wanne ne?
Muka ji mutum da abin da kisa bai mutum da abin da kisa ba.
A jefi mutum Da abin da ba a bai saba ba, a san zai yi kisa ba, amma ya yi niyyar ya dake shi. Kamar misali, sai ya ɗauki sanda Kuma ya dake shi ba a gurin da zai kashe shi ba. An fahimta? Ko mutum malamin makaranta bisaudi, yasa aka ba da amsa idraji, aka yi idraji a saudu anakallahu ko ala gafata mala, ka ɗauki bulala ko danko da niyyar zaka tsoratar da ɗalibi, ka dake shi, kuma dukan ba a inda zai zamo makasa ba. Misali ka daka a tafin hannu ko a ƙafa, kaga ai ba a zaton makasa ce, to sai kai masa wannan bulalar sai ta sabauta masa mutuwa. Kaga wannan shibul ne amdi. Ko kamari mutum, mari a ƙa'ida baya kisa, amma an kai masa marin da an san zage ƙarfi kai masa wannan marin kuma da sani kai wannan marin, to wannan shubuhul amdi, shubuhul wannan amdi ne kawai. Amma ba kawai irin abin nan ka fusata ka dan mare shi ba da zumman mari na irin yadda ake wasan mari ba, dan yanzu har gasa wasan mari ake, turawa har gasan mari ake. To ba irin wannan ba, kai mari ko ka ɗauki tsawon giya ka daki mutum, ko ɗauki sanda ba wadda ake shaɗi ba, sanda dai haka dai a hannunka ya tsimin giya ka kai duka ka samu mutum a ƙafa ko a ƙwauri ko a hannu inda ba makasarsa ka nema ba, to wannan shubuhul amdi sunan wannan. So da kai malam sai ka gane yadda zaka dinga duka a makaranta, kar ka je kai dukan da uban yaro zai ce shi fa bai yadda ba, ka tara masa fata, jini ya tsatsafo, gurin ya tashi ya bambaro, a zuwa ce to ai alga to ala raƙumi 10 ya kama ka. Kaga kuɗin larabar da aka tara ko kuɗin watan da aka tara ba zai biya wannan kuɗin ba. An fahimta? Shubuhul amdi kenan. An fahimta? To idan mutum yayi wannan sai sa ya ce ma kana bisau'i, shine shubuhul amdi, duk dukan da aka yi da bulala wanda ba a nufi kashe wanda aka daka ba, wal asa ko da sanda ko da dutse, kana jefa jefa ana wasan jifa, ka jefi mutum ta faɗa masa inda zai iya raunata shi kuma ya suma ko ya bugu maƙogaransa ya kasa a iya miyau ya mutu. Kaga ba da niyya kai, amma dai an san ka nufaci ka jefe shi ne, to shubuhul amdi ne. To irin wannan sai ka ba da mi'atan minal ibil, raƙumi 100 zaka ba da. Kuma yaya raƙumin zai zama?
منها 40 في بطونها الأولاد.
Fi buɗuniha auladuha. Raƙuma 100 da zaka bayar sai aka yi diya mugallaza, shine sai ka ba da raƙuma 40 ta mace kuma wadda take da ciki da ‘'ya'yanta a cikinta. Raƙuma guda 40 a cikin 100n za ka nemo bintu labunin guda 30, bintu muhajin guda 30, sannan ka nemo ne mai ciki wadda take da ‘ya'ya a cikinta guda 40, sai ka haɗa 100 sannan ka ba da. Gobe ma ka saki ka ƙara zuro mota a guje ko a daidaita sahu a guje ana biki ko ana ganganci ko kana gudu da babur kana ganganci, kai kana so ka burge wasu, to ka kwakwashe kafar wani ya mutu. To yanzu raƙumi 100 ne kuma guda 40 mata wadda suka da ciki sun kusa haihuwa irinsu za a so. Kai ka san dai ba da arha za a samu wannan ba, a nemo ɗin ma kawai ko ba ko da kaje ba za ka samu ba. Ƙauye ba sai ya cika ƙauye ba ma ake samun raƙumi? Ai sai ƙauye ya kai ƙauye za ka samu raƙumi. Yanzu ko jaki in ka je nan Katsina za ka samu? Ko akwai jaki a Katsina yanzu? Zai wahala ka je, ka ga ba ƙauye ba ne ba, ai ba ƙauye ba ne ba. Amma ba da kana leƙawa guda ga da jakunan mutane a ƙofar gidajensu, wato abin hawansa kenan, motarsa kenan. Eh, haka suke ɗauka, kamar da kake buɗe gida ya sa ma garejin ka, to jakinsa shine abin hawansa, eh, motarsa kenan. Tattalin arzikin Bahaushe kenan a baya. Yanzu ko makoɗan kaje da ƙira ka samu jakin ma, ko da ƙyar za ka samu jakin ma a fili. Ai shi yasa na ce ba ƙauye ba ce.
أخرجه أبو داود والنسائي.
Imamun Nasa'i, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya fitar da wannan hadisin. Abu Dawuda ya fitar da wannan hadisin. Ibn Majah ya fitar da wannan hadisin.
وصححه.
Ibn Hibbana, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya fitar da wannan hadisin. Yaushe aka ce Ibn Hibbana ya rasu? 354. Abu Dawuda ko yaushe ya rasu? Wancan satin ai an faɗa.
Wancan satin an faɗa 200 da nawa, duk a kusan a shekara ta 200 suka yi wafati, banda Nasa'i. Nasa'i shi ne ya ɗan jima a cikinsu. Daga Abu Dauda wa fa wanda ya fara rasuwa dai a cikinsu shine wa? Ibn Majah. Ibn Majah shine ya fara rasuwa a cikinsu. Daga shi sai Abu Dauda, sannan Tirmizi, sai Tirmizi, Abu Isa Tirmizi Ibn Saurata, wanda yaushe ya wafati? 179, wato bayan Abu Dauda da shekara 4. Don shi Abu Dauda 175, to bayan nan da shekara, kafin nan da shekara 3, shi kuma Ibn Majan ya wafati 172, shine Ibn Majah ya wafati. Bayan nan da shekara 3 shi kuma Abu Dauda ya wafati. Haka suke a shekarun nasu. To sai Ibn Hibbana, Allah ya kare da gare shi, ce ma hadisin nan ingantacce ne. Sai bayan karni ɗaya da shekara 100 ya ce ma hadisin ingantacce ne. Kaga kina har yanzu ƙofar ingantawa ko tasahihi ko waye kamar abu da take, an ba da dama ga ma'abuta ilimi su inganta ko kuma su wato ainihin raunana hadisin. Har yanzu akwai wannan ƙofar, domin ilimi ne mai zaman kansa, wato matsayin da za a kai a inganta hadisi ko a raunana shi.
وعن ابن عباس رضي الله عنه.
An karɓo daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abdullahi dan Abbasin ya ce shi kuma ya karɓa daga manzo Allah sallama, annabi ya ce, wato an gane kisan hadau da kisan shibul amdu ko? Hadau ga yadda yake, shibul amdu kuma ga yadda yake, amma dukkaninsu za a ba da diya mugallaza. Yasa mutum ya taka tsantsan wajen mu'amala da bayin Allah. A yi taka tsantsan. Daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare shi, yake cewa ya karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallama ya ce
عن النبي صلى الله هذه وهذه سواء.
Manzo Allah sallama ya ce da wannan ɗan yatsan, alhinsar wal binsar, wayannan ƴan yatsun da wannan da wannan, in ji manzon Allah, sai ce sawa'un, duk matsayin su ɗaya. In aka cire wannan raƙumi 10, in wannan aka cire raƙumi 10, in aka cire da wannan da wannan aka cire maka raƙumi 20. Shine ma'ana alhinsar wal alhinsara wal binsara sawa'un.
يعني الخنصر والإبهام.
Kaji ba yana nufin hinsaru da ibhamu, ko kuma insaru, hinsaru wannan kenan, al-ibham wannan babban dan yatsa. Ka gan shi ƙato, kaga wannan ƙarami, ka ce ai wannan diya 5, wannan 10. A dukkanin su matsayin su ɗaya, raƙumi goma goma. Tun wanda ya sanadiyar cire maka ɗan yatsa, raƙumi 10.
رواه البخاري.
Imam al-Bukhari ya rawaita hadisin.
ولأبي داود والترمذي.
Abu Dauda da Tirmizi, Allah ya ƙare da gare, sun rawaito.
دية الأصابع سواء.
Diyar 'yan yatsu na ƙafa ko na hannu daidai wa daida take, daidai wa daida take. In na ƙafa aka cire maka ɗaya, raƙumi 10, in na hannu ne raƙumi 10. Kaga mutane suna ta ɓarna da babur, ana ta wasa da Adaidaita Sahu, wani ma ba nasa ba ne, wani ma sojan haya ne, wani ma aro aka bayar, amma dan rashin sanin ciwon kai da rashin sanin darajar ɗan adam, mutum yayi ta ganganci har ya sabauta wa wani fitar ƙafa ko ɗan yatsa. Yanzu an zo an buge ka da shi, ya haɗe ƙafarka, ya cire maka babban ɗan yatsa, kawai ka dage kai sai an biya ka raƙumi 10. Wallahi gobe zai sake ba. Babansa yana neman abin da zai kai bakinsa, amma ya zo yana wulaƙantar da al'umman manzan Allah, yana cutar da su, yana yin gallaza musu, yana wasu abubuwa da zai jawo kansa bala'i, ya jawo al'umma bala'i. Ko da abin ya faru sai a dinga wallahi tallahi ayi haƙuri, tsautsayi ne. Idan ko kafar kama mutum ya sanadin cire maka ita, to rabin diya zai ba da. Kafa ɗaya ya sa a guntume maka ita, to rabin diya zai ba da, raƙumi 50. Kaga da mutane sun daina ganganci, da kowa sai ya nutsu. Ka je ƙasashen waje ka gani, ko nan Sudan in ka je ka ga yadda mutane ake kilawa a tituna, sai kai mamaki. Wallahi sai ka ga mutanen ne suke tsoron ka in zaka tsallaka titi. Kai ko yanzu kai kake gudun mota, to dan ya kare ka banza, wani ma guduwa zai, kuma ta bata kenan. Da ya ga yayin abin ya gudu, ya fito daga mota sai ya saje ya bar motar, shikenan magana ta ƙare, a neme shi ma a rasa. To sun can da ka zo za ka tsallaka titi, ko ba kai ne da gaskiya ba, su suke kauce maka, saboda shi ya san musibar da za ta biyo. Yanzu a Maka aka yi mutum aka kaɗe masa uba ko uwa ko wani, duk yadda za a bashi ba sai hankalinka ya tashi ba. Sai ka ce mutum an bashi diyar babansa ko diyar wani nasa da ya mutu, sai kai mamakin abin da za a bashi.
والأسنان سواء.
To yace Annabi sallama yace haƙori daidai wa daidai suke, haƙori daidai wa daidai suke, da na nan ɓarin da na nan ɓarin duk daidai suke.
الثنية والضرس.
Shine ya fassara su, as-samiyatu haƙorin gaba, wadirsu da turmin haƙori, sawa'un duk daidai suke. An mutum cire maka haƙorin gaba raƙumi 10, in ya cire maka haƙorin turmi raƙuma 10.
نعم. ولابن حبان.
Amma a ruwayar Ibn Hibbana fa,
دية أصابع اليدين والرجلين سواء.
Diyar ɗan yatsun ƙafa da diyar ɗan yatsun hannu daidai wa daidai suke.
سواء. 10 من الإبل لكل إصبع.
Duk ɗan yatsa ɗaya na hannu ko na ƙafa a matsayin raƙumi 10 yake. Duk ɗan yatsa ɗaya da aka cire a matsayin raƙumi 10 yake.
نعم.
Ana iya cewa isbi'u ko usba'u ko isba'in ko asba'in ko usba'in. Ana cewa usbu'un ko asbu'un ko isbu'un, shida kenan. Ana kuma iya cewa asba'u ko asbi'u ko isbi'u, sannan kuma ana cewa usbu'u, shine na 10. Wato lugga 10 ce a kalmar nan ta isbi'u kawai. Ɗan yatsa ana iya faɗarsa da lugga 10: isbi'u, asbi'u, usbi'u. Ana cewa asba'u, usba'u, isba'u. Ana cewa kuma wato usbu'u, ana cewa usbu'u, usbi'u, ana cewa usba'u, sannan kuma usbu'u shine na 10. Duk wanda ka faɗa a larabci daidai ne. Lugga 10 kenan.
نعم. وعن عمرو بن شعيب.
Haka nan an karɓo hadisi daga Amr bin Shu'aib, shi kuma ya karɓa daga babansa, shi kuma ya karɓa daga kakansa, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
عن جده. رفعه.
Ya ɗaga wannan hadisin har izuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ma'anar rafa'ahu ya kai shi izuwa ga manzan Allah, shine Amr bin Shu'aib ko daga babansa wa kenan? Abdullahi. Shi ko kakansa wa? Amr bin al-Asi, a Abdullahi dan Amr dan Asi.
نعم.
Allah ya ƙara yadda a gare su, wato kakansa.
نعم. قال.
Kuma dukkanin su sahabbai ne, shi yasa ka ce radiyallahu anhum, dukkanin su sahabbai ne, dan da uban da kakan. Wannan daraja ce duka Allah ya ba su. Qala yace,
من تطبب ولم يكن بالطب معروفا.
Wanda ya shiga likitanci ya ba da magani wanda ba likitan ba ne. An fahimta? Man taɗabbaba, wanda ya naɗa kansa matsayin likita, yake raba magani, yake ba da magani, ko babu wata shaida da aka bashi ta cewa shi mai maganin ne. An fahimta?
فأصاب نفسا.
Sai ya yi sanadiyar fawatin rai, mutum ya mutu.
فما دونها.
Ko ƙasa da rai ya salwanta, kamar gaba ta salwanta ko ido ya tafi.
وهو ضامن.
To sai ya biya. In ya ba da magani aka mutu, sai ya biya diya. In ya ba da maganin ga kwalli hana rantsuwa, maganin garara garara, ka je ka karɓa ka jefa a idonka, mutum ya daina gani da ido ɗaya, to sai ya biya rabin diya, sai ya baka raƙumi 50. Ya baka maganin wankin haƙori ka sa haƙorinka ya cire, sai ya biya ka diya. Ya baka magani na ciwon ciki ko wani abu ya sabauta maka wata illar, to sai ya biya ka, in dai bai samu authentication da cewa wannan an yadda likita ne tabbatacce, an baka takardar likitanci ba, ya zo wannan, to wallahi sai ya biya ka diya. Kaga kenan yanzu masu me ake ce masa, masu tallan magani, ko mutum ya zo ya kirkiri kemis kawai, ya kafa kemis yana ba da magunguna, ko ya dinga yawo yana sai da magunguna, ba ƙaramin haɗari ba ne a rayuwa, ba ƙaramin haɗari ba ne ba. Shi ɗaya daga cikin malamai, Ibn Hazm, Allah ya ƙare da gare shi, ya yi rashin lafiya kamar ya mutu, sai aka rasa wanda zai masa magani, sai aka kawo wani Bayahudi aka ce yi masa magani. Yana shekara 70. Da Bayahudan ya zo, sai Allah ya matsi bakinsa, Sai ke cewa da shi, a ni irin wannan malamin in samu wannan garaɓasa a kansa, ai sai in kashe shi in hutar da musulmi kawai. Wace ai sai in kashe shi kurum in samu wannan damar in zo. A to likita in ka je ba mika masa komai kake ba, duk allurar da ya ɗauko ya ce ta ce ba yi maka zai ba, kai dai ka samu lafiya. Eh to na samu wannan, yadda na samu wannan damar ai ba zan wasa da ita ba. Allah ya buɗi bakinsa, ya ɗauka a cikin wani yanayi yake da ba zai gane ba. Allah ya ji yadda Ibn Hazamin yana ji kawai sai ta sai ce to ka bar shi na gode. Eh ka bar shi na gode. Kawai zai ce to in dai haka ne ni kuma sai na zama likitan da zan amfani musulunci da shi. Sai zama na a shekara 70 fa ga wata malam ba kai ba 40 60 ka yi ritaya ka dawo gida ka zauna ba wani abu da za ka iya juya mana. A'a sai ce to tun da ko haka ne sai na zama likitan da zan amfani musulunci da musulmai. Kawai sai shiga harkar magani, sai da ya zamo gwani, sai zama na ma shi yana ƙirƙirar cuta ya ƙirƙirar mata magani. Sai da ya kai wannan matsayin kafin ya koma ga Allah. Saboda me? Ya ga za a yi wa musulunci illa ta dalilinsa. Sai ce to ai ko gwanda ya maganin wannan abu. Na sai mu ƙoƙari kenan mu daina kai kanmu guraren da suke ba na musulman ba ko kuma mu bar ƴaƴanmu musulman su tsaya su san yadda za su taimakawa al'ummar tamu. Yasa to wanda dai ya shiryi harkan magani ba tare da ya gwanance ba, an ba shi shaida, shine wallam yakun bi dibbi ma'rufan, ba a san shi ba cewa shi likita ne. Akwai wani likitocin bojan har ma su zo su kafa asibitoci ba. Haka ya alaja don ku ne wannan harkar ku ce. Eh, quack, kaji ba, quack doctors kenan. Su harkar su ce quack doctors. Sai zo har asibiti yayi maternity, yayi karɓar haihuwa, yayi kaza, amma duk komai nasa forgery ne. To ana samun irin wannan. To in aka mutu to wannan sai ya biya. In ya sabauta lalacewa wata gaba, to wannan gaba sai ya biya ta. Su ake kira quack doctors. Na'am.
الدارقطني.
Al-Imam Daraqutni ya fitar da wannan hadisin.
وصححه الحاكم.
Imam Hakim Abu Abdullahi ya ce hadisin nan ingantacce ne.
وهو عند أبي داود والنسائي وغيرهما.
Kuma ingantacce, amma hadisin a wajen Abu Dawuda da Imamun Nasa'i da waninsu.
إلا أن من أرسله أقوى ممن وصله.
Su a wajensu ba marfu'i ba ne, mursali ne. Shi yasa sai ce illa anna, sai dai a wannan hadisin akwai waɗanda suka fito da shi a matsayin hadisi mursali, amma man wassalahu aqwa ko man arsalahu, wanda suka kawo shi mursali sun fi ƙarfin hujja daga waɗanda suka kawo shi hadisi muttasili. Shi yasa alwaqfu bainal wasli wal waqfu kenan, ko kuma abin da Imam Suyuti yake faɗa, alwaslu at-ta'arud bainal wasl wal irsali, alwaslu baina ko at-ta'arud bainal waqa bainal wasl wal irsal, wato matsayin da malamai suke tsayawa a ilimin hadisi tsakanin hadisi mursali da hadisi wanda yake muttasili. Sai su kawo hadisi mursali kuma ya fi daga hadisi muttasili wajen aiki da kuma amfanuwa a wajen malamai. Ko rijalin da aka kawo a cikin hadisi mursalin ya fi ƙarfi daga waɗanda suka kawo shi ta fuska hadisi muttasili. An san dai bambanci tsakanin ittisali da irsali ko?
وعنه.
To ai sai mu kwana nan. Daga Amr bin Shu'aib din hadisai ne wajen guda uku za su yi ta bayani akan diya, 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 yadda diyar take kasancewa. Allah Ubangiji ya ba mu fahimta. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim.
ومن استنكحه الشك.
To wanda wato littafin risala wa manistan kahu shakkun, duk mutumin da kokwanto ya aure shi. Waye wanda kokwanto ya aure shi? Wanda dimin da'ima A cikin kokonto yake, in yi sallah ta cika ko bata cika ba. Banda wanda yake zuwa masa fashiyali, ma'ana in yau ya zo, yau ya ɗan yi kokwanton, to sai kwan biyu bai ƙara kokwanto ba, to wannan ba mustankihu ba ne ba. Wanda kullum cikin kokwanton yake, anya sallan nan ta cika ko bata cika ba, to wannan shine mustankahu, wanda kokwanto ya aure shi. Sai sama ne cewa ministan kahu shakku, wanda kokwanto ya aure shi A wato ainihin yin rabkanuwa, a wajen yin rabkanuwa kowane lokaci shi a cikin kokonto yake, ta cika ko bata cika ba.
في السهو. فليلهى عنه.
To wannan ya jefar da kokwanton a kowane lokaci, shine falyalha anhu, ya watsar da kokwanton kawai. Wannan wujuban dole ne. Ya ma kawai in ya ce ya ji kokwanton uku yayi ko huɗu, kawai ya kaddara uku yayi, sai ya dora kawai. Wajibi ne wannan, domin wannan kokwanton yana daga cikin baliyatu shaidani, wato wata cutarwa ce da shaidan yake yi wa ɗan adam. To shi yasa a wannan lokacin maganin wannan ya watsar da kokwanta, sai ya gini akan yaƙininsa. Shine wa ministan kawo shakku, wanda kokwanton ya aure shi.
ولا إصلاح عليه.
Ba magana ya gyara sallah, ba magana wai ya gyara sallarsa ko ya kabali ko ya ba'adi, a'a, kawai ya gini akan yaƙinin.
ولكن عليه أن يسجد بعد السلام.
Abin da zai yi duk sanda kokwanton ya aralo masa, kullum yana cikin kokwanton, to yana idar da sallah sai ya kaddara sallah raka'a uku yayi, in mai huɗu ce sai ya kawo ragowar ta huɗu, shikenan kawai sai sujada ba'adi. Shikenan abin da zai a cikin kokwanton nasa ya gyara sallarsa. An gane?
وهو
Wato istihbaban, shi kuma yin sujada ba'adin an so ne, mustahabi ne, mustahabi ne ya yi shi.
وهو الذي يكثر ذلك منه.
Wanda aka ce ya riƙa yin wannan sujada ba'adin, wanda fa kokwanton ya aure shi kowane lokacin ya tada sallah sai ya kokwanto, to shine yanzu istihbaban an so duk sanda ya idar da sallah ya cika sallar sa, amma duk sanda ya idar ya yi sujada ba'adi, istihbabi.
يشك كثيرا.
Shine yana yawan yin rafkanuwa, yana yawan kokwanto.
أن يكون سها.
Ko kuma ya kasance kokwanton yake yi, gashi ya yi rafkanuwar amma ya manta me yayi. Kokwanton rafkanuwar da ya afku gare shi, ya manta wani abu ne ya afku gare shi na ƙasa.
زاد أو نقص.
Ka ji ba? Tauyewa yayi ko daɗawa yayi? Ai mun karanta wannan, ai mun yi a baya ko? Eh, shine man na ƙasa wa zada wa lam yadri ma wa qalahu. Daɗi yayi a sallah ko ragi yayi, amma dai ba makawa ɗaya ta ne ta faru, kamar yadda ya faru a hadisin wato Zulyadaini. Ce a ba mu rage ba, ba mu ƙara ba, zai ce a ba makawa ne ɗaya ya afku. To idan kokwanto ya auri mutum, ya rage wani abu ne a sallah ko ya ƙara, kaga wannan ya sha bamban da cewa bai kawo wani rukuni a sallah ba. Wannan kokwanton wani abu yake da ya ƙara masa sallar, wannan ko kokwanto yake sallar ta cika ko bata cika ba, ita ce aka ce sai ya cika ta bisa yaƙini, in ya so istihbaban sai ya sujada ba'adi. Amma wanda akan wani daɗi ne a na abun da yake ya rage wani abu ko ya ƙara wani abu, tabbas wani abu ya faru amma ya rasa menene, me zai yi?
ولا يوقن.
Amma bai da yaƙinin abin da ya faru a gare shi.
فليسجد بعد السلام فقط.
Kawai shikenan sai sujada ba'adi, sai sujada ba'adi kadai a wannan lokacin.
وإذا أيقن بالسهو.
Amma idan ya tabbatar da rafkanuwar da ta same shi cewa ƙabali ce ko ba'adi,
سجد بعد إصلاح صلاته.
To sai ya gyara sallar ta abin da ya rage masa a wancan kokwanton da yake yi na sallar ta cika ko bata cika ba, to sai ya cika ta. To kuma yanzu kokwanton na biyu, daɗi yayi ko ragi yayi, sai ya tabbatar da cewa ragewa yayi. To kaga yanzu sai ya ƙarasa wancan abin da bai cika ba na kokwanton da ya na farko cewa uku ce ko huɗu, ya batta a ukunta sai ya ci ko ta huɗu, sannan kuma sai ya zo da sujada kabalinsa in ita ce ya tabbatar. An fahimta? Ba a gane ba. Rafkanwa biyu ce ta same shi, kokwanto ya saba ya aure shi a sallah, duk sanda ya tada sallah sai ya kokwantan sallarsa ta cika ko bata cika ba.
Wannan ai kokonto ne. To kuma ya saban masa yi wato habitual, kowane lokaci in ya tashi zai sallah haka yake yi. An fahimta? Sai aka ce hukuncin wannan sai ya bar sallarsa a matsayin bata cika ba, sai ya cika ta. An fahimta? Amma istihbaban an so yayi sujada ba'adi idan ya cika iya wannan. To yana wannan kuma ta cika bata cika ba, sai kuma wata gaba ta same shi sai ya manta wani abu a sallah, ko ya ƙara ko ya daɗa, amma ya manta me ya faru bayan fa wancan da farkon, ko da a cikin sallah. Ai zai iya yiwuwa a raka'a farko kai rafkanuwa, ko a raka'a ta huɗu ko ka riƙa tunanin ka cika sallah ko baka cika ta ba. To sai wannan ya faru, amma ya manta daɗi yayi ko ƙari yayi. To shine malam nan yake magana sajada, sai yayi sujadar da ta kama shi. In ta ƙabali ce sai sujada mai ƙabali, in ta ba'adi ce sai ya bari sai ya cika sallar sai ya zo da sujada mai ba'adi. Shi ne ba'ada islahi salatihi, bayan ya inganta sallarsa, ya bata a raka'a ukunta, yanzu ya ciko ta huɗu, sai kuma ya zo da sujadar da yake buƙata. Ta ƙabali ce sai ya yi ta kafin sallama, in ta ba'adi ce sai ya yi sallama sai ya zo da sujada ba'adi don gyaran wannan rafkanuwar da ta same shi wadda bai san mecece ba, ko kuma wadda ya gazgata ƙabali ce ko ba'adi. To iya fa abin da zan iya kenan ne, in ba gane ba kuma shi kenan. Eh? An fahimta? To alhamdulillah.
Wa in kasura zalika
Amma idan wannan kokwanton ya yawaita, kullum sai ya yi irin wannan,
huwa ya'tarihi kathiran.
Shine hakan yana yawan bujiro masa in ya tada sallah.
Aslaha salatahu wa lam yasjud li sahwi.
Shikenan kawai sai dinga cika sallarsa, ba magana su jarraba kanwa. Eh, wanda kokwanton ragin ko daɗi kullum sai ya yi kokwanton ta cika ko bata cika ba, to ya cika ta, amma ba zai ƙara komai ba, ba magana sujadar rafkanuwa. An fahimta? Kawai ba magana ya sujadar rafkanuwa. An ce ya sujadar rafkanuwa ne wannan saboda wani abu da ya faru bayan wancan kokwanton ragin ko daɗin. Na biyun kuma abin ya afku tabbas, amma bai sani ba kabali ce ko ba'adi. To idan ya tabbatar da kabali ce ya yi ta kafin sallama, in ya tabbatar da ba'adi ce bayan ya yi sallama ya yi ta. Wancan kwa gyaran dama already sai ya yi shi kafin ma ya zo ya yi wannan. To idan ko kokwanton ya aure shi ya zama jikinsa, to ba maganan wata sujadar rafkanuwa, kawai sai dinga yi bisa yaƙininsa.
Wa man qama min ithnatayn.
To da an yi haƙuri a hakan, ina ganin a riƙe wannan matsalolin. A riƙe wannan matsalolin. In muka iya, to in Allah yadda sai mu haɗu da Allah lafiya. Duk burgar da zami, to mu je da sallah cikakkiya. Awwal ma yus'al al-abdu an yawm al-qiyamati ne as-sala. Mu je da ita cikakkiya yadda ake da buƙata gwargwado, to sai mu je mu gode wa Allah da ita. Eh, to wannan wanda yake bujuro masa ga abin da aka faɗa, sai ya sujada ba'adi, ba ma zai sujada ba.
Aka ce istihbaban ɗin nan, saboda nan da aka ce ba sai ya sujada ba, saboda irin wannan hukuncin da ya sa aka
Eh, istihbabi ne. Gashi yanzu an fara an ce walam yasjud ma ba sai yayi sujada ba li sahawihi. Eh, ai hukuncin ne abin da yasa can aka ce istihbaban din, ai saboda wannan hukuncin, tunda shi bai rubuta ba, masu sharhi ne sukan faɗa istihbabi. Me yasa kace istihbabi? Saboda wannan fa huwa ya tariq asla salatu wa lam yasjud li sahwihi, ba sai ma yayi sujadar rabkanuwar ba, amma in yayi istihbaban an so, shi yasa ta zama sujadar mustahabi ce ba ta wajibi ba ce. An fahimta?
Irin wannan zai ringa yawan jan jam'i kenan.
Shi irin wannan, to yanzu idan ya zama talauci ne yasa ba sai ya ƙoƙarin azurta shi ba dan ya daina. Idan ya zama to abin ya kaure shi, shikenan sai a ƙyale, a samu wani wanda yake da cikakken nutsuwa yi wa mutane sallah. To da shi sallah dai nutsuwa ake da buƙata. Kun ga limamin ku yau yayi rafkanuwa, gobe yayi rafkanuwa, jibi sai a ce wai me yake faruwa ne? Malam, ga wata zakka nan an fitar 100,000 ce aka ce a kawo maka. Na tabbata gobe da asuba ba zai rafkanuwa ba, tabbata muku ba zai rafkanuwa ba. Na'am, ga Alhaji sai yana daga. Na'am.
Wato wannan rafkanuwar da ke ba yana faruwa ne kamar a salloli na farilla.
Na'am, salloli na farilla.
Eh, to in suna ce.
In ta sallar in ta idan ta nafila, ita ma idan sallar nafila ce ai ba buƙatar lallai a zo da irin wannan. Ba buƙata, sallar farilla ita ake tsayawa lallai ai wa irin wannan kulawar, amma sallar nafila ba ta da wannan hukuncin kamar yadda take a sallar farilla. Amma idan mutum yana yi kuma ya afku gare shi, to ba laifi idan yayi, in yayi ɗin ƙarin ladansa ne kuma ingancinta ne, amma idan bai ba za a ce sallar ta ɓaci ba.
Na'am.
Yanzu yadda aka ce kamar Ta kama mutum a farko.
Na'am.
Ka a kwari.
Na'am.
Kuma sai ta ƙarshe sai ba ta kama shi.
Na'am.
Gaba ɗaya sai ya yi su ko guda ɗaya zai yi?
Ina ga ai an faɗa ma ko a baya ka ɗan yi fashi ne makaranta baka zo ba. Wanda ƙabali ta same shi kuma ba'adi ta same shi, to wai wacce zai yi? Ga liman can. Yawan man sadi, me zai yi? Ga ƙabali ta kama, ga ba'adi ta kama shi, me zai yi? Sai ya gabatar da sujada ƙabali a maimakon sujada ba'adi, saboda sujada ƙabali ta fi ƙarfi akan sujada ba'adi. Ba sake sallah za a yi ba kamar yadda ya ba da fatawa wata rana. Sai a je a sake sallah. To bismillah. Ko ɗayan limamin ne ba kai ba ne ka ba da fatawa ko? Eh, yanzu ya ci limancin? Sai an zo naɗin limancin za a yi jarabawa ko? Ai ba yanzu ba, liman. To bismillah. Allahumma salli ala
ولا إلى المستقيم ولا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
To Riyadus Salihin. Bismillahir rahmanir rahim.
باب استحباب زيارة القبور للرجال وما يقوله الزائر.
Allahu akbar. Babin an so ziyartar kabarbura ga mazaje da kuma abin da wanda ya je ziyarar makabarta zai faɗa.
Na'am. نعم.
An so ziyarar kabarbura ga maza, kuma an so in sun je ga addu'ar da za a faɗa. In mutum ya je makabarta ga addu'ar da zai faɗa. Amma abu mamaki yanzu mutane ba su damu da zuwa makabarta ba, ba su damu da ziyarar kaburbura ba. Sai mutum babansa ya mutu ya shekara 10 ma bai je inda yake ba. Wal iyazu billahi. Shi kuwa manzo sallama yake faɗa na kabari yana ɗeba kewa da wanda ya je ziyararsa. Kamar yadda ka san abokinka ko wani mutumin ka in ka je gurinsa yake karsashi in ka je wajensa, to haka in mutum ya mutu ka je kan kabarinsa. Kuma ziyararsa ga yadda Imamu Muzhar yake faɗa, ya ce ziyarar mamaci kamar ziyararsa ne rayayye. Ka je ka ziyarce shi bayan ya mutu a kabarin, tamkar ka je ka ziyarce shi ne yana raye. Don kana tsayawa za a tashe shi da kan kabarinsa, ga wanan ka ya zo maka, ga wanan ka ya zo. Shi yasa manzo sallama da Imamu a Bilal, sai jina Bilalu yayi mafarki da manzo Allah yake cewa ma hazil jafwati ya Bilal. Bilal, wannan irin kaura da kai mun ko ina ba suna tare da annabi, suna jin shuhudin annabi tare da su. Amma sai manzo Allah ya Bilal ya mafarki, manzo Allah ya ce da shi, Bilal, irin wannan kaura da kai ka rabu da ni. Bilal yana shan dan shi tunda manzo Allah ya wafati sai ga kai in yana kiran sallah sai a yi ta kuka, sai a zaci manzo Allah ne zai fito. Wasu sahabbai suka shawara, ya Allah ka haƙura ka tafi Sham. Sai ya tafi ya koma Sham ya daina kiran sallah tsawon lokaci. Zamanin hilafa sayyidina Umaru, kawai sai mafarki da manzo Allah ta annabi ya ce masa, Bilal, wannan yankewa haka, wannan kaura da kai ka rabu da ni. Habba Bilal yana tashi ai bai tsaya sallah a garin ba, sai ya naɗa ɗauki kawai sai ya taho sai Madina. Yana zuwa Madina bai zarce ko ina ba sai raudan manzon Allah. Eh, ai na kabari yana jin iso, yana jin haso ga wanda ya je masa. Bilal yayi ziyara, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka. Sai ya waiwayo ana lokacin kiran sallah kawai sai ya hau minbari. Eh, sana'arsa ce ai. Hau minbarin manza, minbarin annabta malam ya ringa da kiran sallah. Malam ba sai ga mata tsofaffi da dattijai da mata da maza da dattijai da gidaje marasa lafiya mana ana duko da sanda ana fitowa ana cewa hal bu isa rasulullahi saniyan. Ɗan muryar Bilal zai ce an sake aiko annabin ne ya dawo. Aka dinga takowa ana fitowa, ya ce ba a mara a bakiyan bil Madinati mislal yau, ba a ga masu kuka a madinar annabi kamar yadda aka dinga kuka a ranar Bilal ya zo ba. Ai kiran sallar bai karasu ba. Sai haƙura Bilal yayi tun daga nan da ya zago ce kawai yayi ɗum an daina. An daina. To ashe kenan na kabari na haka shirya tafi gurin manzo Allah. Je ka tsaya kabarin manzon Allah, kai sallama, kai gaisuwa a gare shi, yana ji kuma yana amsawa. Ma minkum min ahadin yusallimu alayya illa me radallahu alayya ruhi.
Hatta usallimu alaihi. Kana yi, manzo Allah ce za a dawo da ruhaniyar kuma zan amsa maka. Na kabari yana ɗebe hasu da wanda ya tsaya a kusa da shi. Na'am. An Buraidata radiyallahu anhu, daga sayyidina Buraidatu Allah ya kare da gare shi, kala sayyidina Buraidatu ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa,
كنت نهيتكم عن زيارة القبور.
Fazuruha, da na hana ku ziyartar kaburbura, amma yanzu na yi muku izini ku je ku ziyarta. Na hana ku ziyarar kabari a baya, yanzu na yi muku izini ku je ku ziyarci kaburbura, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka ka gaggauta, wani sai ya lazimta duk juma'a zai je ziyarci babansa, wani sai ce duk juma'a zai je ziyarci babarsa, wani duk juma'a ko duk wata ko duk wani abu haka zai ce zai je ziyarci kabarin babansa. Annabi ne ya baka umarni, annabi ne ya baka dama. To wallahi in ba nasabta wa yara ‘ya'ya irin wannan aikin ba, sai ka mutu ka rasa wanda zai je bakin kabarinka. Wallahi sai ka mutu ka rasa wanda zai tsaya akan kabarinka. Kai da addu'ar ɗa, kai da addu'ar ɗa, sai dai wani ya gitta ta makabarta ya muku addu'a, albarkar wasu ta shafe ka. Amma a zo dan kai an zo an ziyarce ka. Na kabari, idan aka samu mutane a kabari, wato jin daɗin da suke wanda ake ziyarta, har a junansu sukan yi magana. Wanda aka fi ziyara, aka fi zuwa gunsa, to kamar wato iyalinsa sun fi damuwa da shi, sun fi sanin darajarsa, kuma sun fi aika masa da alheri zuwa gurin Ubangiji. Har sukan yi magangana a tsakaninsu, Allah sarki wani abun tausayi, suka ce mukan ji tausayin wanda ba a tsayuwa kan kabarinsa. To wani sharban da a zo maka, sharban da a zo maka, Allah sarki wani kamar baka da kowa sarki. Ga to ka manta, an ka tuno da baba, gobe a je a ziyarce shi. Ka je ka ziyarce shi, kai masa addu'a, kabarin ya rubuta a gyara, tsaya ai masa addu'a. Bayan addu'ar da kake ta sujada ba, bayan addu'ar da kake ta ayyukan alkhairi, bayan sadaqatul jariya da kai masa, to ka je gonsa sai ya ɗebe haso da kai. Bara in baka wani misali, yanzu duk mutumin da aka kulle shi aka sa shi a kurkuku, duk ran da ka je gunsa har ya koma ga Allah ba zai manta da kai ba. Amma ka tambayi wanda ya taɓa zuwa kurkuku, ka tambaya ka ji, kawai a ce na fito an zo gunka, to ranar shi sarki ne. Ba wani kawai shi yayi ba, an zo gunka kurum, to ranar shi sarki ne. To in ka je ka tsaya ka kabarin mutum, yana ɗebe haso da kai. To ka riƙa ziyartar kaburbura. Sannan wanzu Allah har ya faɗi ma dalili, in tuzakkirukumul akhirah, tana tunatar da ku lahira, cewa wanda ka tsaya ɗin nan fa kamar kai yake, yadda kake tasarrufi, ka je wajen iyali, ka je kasuwa, ka shiga kanti, ka shiga ofis, kai kaza, kai haka yake yi. Yau ya koma kuma ya zama sakandami. To kai ma ana tafa haka zai zama maka. Haka za a zo kai ma a gitta ta kan kabarinka, a taka nan gefen, ajje makarar wannan a kanka, dabba ta zo ta taka, akuya ma ta raba kafa a kai ta tsari. Duk ba yadda ba za a yi maka ba. To kai ma haka zai same ka. To sai ka tuna lahira, sai gashi duk abin da kake a duniya ɗan takaitacce ne. Lokaci kawai Allah ya baka, jira ake yi kamar sa'a agogo ce, kana jiran 12 dare tai, ka san ba abin da zai hana 12 dare zuwa ko babu. To haka kai ma babu abin da zai hana sauka ajalinka, kawai lokacin ake jira. Na'am, Muslim ya rawaito wannan hadisi.
وفي رواية:
A wata ruwaya ta Imamu Muslim din,
فمن أراد أن يزور القبور فليزر.
Ha, wanda duk yake so ya ziyarci kabari ya je ya ziyarta.
فإنها تذكرنا بالآخرة.
Kaji ba mu kaburbura in mun gansu tuna mana lahira. Wannan fa kamar a da ne, ba a yanzu ba. Ana ajiye mutum haka yana zaro wayarsa yana chatting ɗinsa. Muna makabarta ne wallahi, eh yanzu za mu fito wallahi, yanzu ga nan zuwa. Ya manta wala Allah in yabta shi za a dawo da shi gurin. Bai taɓa tunanin haka ba. Ya manta kamar ba wani aka ka ba. In kana ka je makabartar ka gani da Allah, wanda mutuwar ta dama su ta dama, ita ko mutuwa su take wa'azi ce ga kowa. Amma yanzu ka je makabartar ka gani da Allah, ka je an ajiye gawar ka gani, ruwan kowa kowa shagalin sa yake. Nan wa sun kafa dandalin hirar su, nan sun kafa, nan an ba ma matasan mujahilai kinni wanda jahilci ya aure su. Ka je ka ga yadda suke a makabartar yanzu, jahilci ya aure su, sun ɗaura aure da jahilci. Za ga mutum yana nuna cewa shi tantagaryar jahili ne, sai ka je makabarta.
Chatin ɗinsa, hirarsa yake, ana ɗaga magana, ana ta yi. Haba, cewa aka yi tuna yau da kai aka ɗauko aka ajiye, ya za ka yi? Me saƙonka na ƙarshe? Me aikinka na ƙarshe? Abin da ake so ya zo cikin zuciyarka kenan. Wannan da aka ɗauko ba funsa kai ba, yadda kai rayuwa haka ya rayuwa. Yau gashi kuma da kanka za a ɗauka, masoya ko maƙiya, ‘ya'ya ko ‘yan uwa, su za su turmutsa shi a wannan gurin. Kai ma hakan za a yi ma, kuma ta yi gobe kai za a kawo daidai wannan lokacin. Da Allah ne aka kai mutum da shi makabarta, aka dawo kuma aka zo aka sanar da tasa. To kai ne ba za a iya maka haka ba? So ake ka tuna haka, sai ga ji hankalinka duk ya tashi, nutsuwa tana zuwa maka. To amma ba haka ake bayan za makabarta. Ni da kai duk mun sani ba haka ake ba.
وعن عائشة رضي الله عنها
Daga sayyidatuna Aisha, ita ma Allah ya kare da gare ta, na Aisha take cewa
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
yana daga ɗabi'ar manzon Allah ya kasance ya saba, shine kana, ya kasance ya saba duk daren da yake ɗakin na na Aisha, duk darenta yadda yake kwanan ɗakin ta.
نعم، يخرج من الليل إلى البقيع.
Yana fitowa a min akhirin laili, a wata ruwaya yana fitowa a ƙarshen dare sai ya tafi makabartar Baqi'a.
نعم.
Ita kuma makabartar Baqi'a santa ƙofar gidan Annabi take. Daga Babu Salamu in ka fito, taga ta ɗaya ta biyu nan ce ainihin ƙofar gidan manzo Allah, ta nan Annabi yake shiga. Nan ne santa inda ƙofar Annabi sallallahu alaihi wasallama take. To ita ce kuma santan makabartar Baqi'a. To daga manzo sallama ya fito suna muwajaha haka, yana kallo wannan tana kallon wannan ƙofar. To da ya fito nan kawai kai tsaye sai makabartar Baqi'a duk ƙarshen dare, lokacin da Allah yake karɓar addu'a, to lokacin Annabi yake zuwa gurin su kuma, saboda husnul ahadi na Annabi. Ba kai ba da yanzu mutum ya mutu a kamanta da shi, kamanta da rayuwarsa, babanka ko babanka kamanta da su, bare wani dan uwanka, bare wani aboki, bare wani malami, kamanta da rayuwarsa, ka shagaltu kur. To shi duk daren duniya bai mantawa da su saboda husnul ahadi, sai ya je gurin su. In jina na Aisha ta ce da daddare ƙarshen dare sanda zaki neman mustajaba, sai ya ƙyale su, sai ya fito, sai ya tafi gurin su. Allahu akbar. Dan Allah mu koyi kyakkyawar ɗabi'a da Annabi mana, ko a mu'amalan mu mana. A husnul ahadi mutum ya mutu amma baka manta shi ba, to yaya in yana raye? To wannan fa bayan ya mutu, ka san ba wani ba zai taba dawowa bare ya ba da labarin abin da kai masa. Kaga kana yi ne dan Allah li wajhillahi. To mu a filin ma ganin idan bai sa an yi sai baka nan.
فيقول
Idan ya je sai Annabi ya ce da su:
السلام عليكم دار قوم.
Amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku gidan mummunai, ya ku gidan mummunai.
وآتاكم ما توعدون.
Duk abin da Allah ya muku alkawari kun gan shi ko? Rabbana wa atina ma wa attana, ko ka ba mu abin da kai mana alkawari. To abin da ya muku alkawarin da kuka nema kun gan shi.
غدا مؤجلون.
Goban nan mu ma in Allah ya so ya yarda mu ma za ku gan mu. Eh, goban nan mu ma za ku gan mu. Ƙwarai kuwa.
إن شاء الله بكم لاحقون.
In Allah ya yarda muna nan tafa tare da ku, muna nan za mu zo mu riske ku.
اللهم اغفر لأهل بقيع الغرقد.
Allah garkadi, Allah kai gafara ga ma'abuta wannan gurin Baqi'ul Garkadi. Wato baki'a wannan guri garkad wata itaciya ce da a cikin gurin wasu bishiyoyi ne wanda ba sa iya yin ganye sai dai abin da ake kira kaya, ba ma inuwa a jikinsu, duk su ne a cikin makabartar. Suna ake ce musu Baqi'ul Garkadi, wato kwari na wannan garkad din, wannan bishiyar mai iya mai ayoyi. To shine a gurin manzo Allah yake ce to Allah kai musu gafara ga ma'abuta wannan gurin Baqi'ul Garkadi, makabarta ce. Ya ce manzo Allah ana tashin alkiyama, yana tashi makabartar zai danna, ce duk wanda yake cikin makabartar sai an tashe shi, sai an taru an tashi an tashi mun fito malam, sai mun taso daga ciki, manzo Allah ya haɗa mu sai kuma a tafi Maka. Sai nan Makka su danno duk wanda ya mutu a cikin sabon manzo Allah da wanda aka binne a Makka, sai su taso kuma sai su taho. To daga nan sai manzo Allah kuma ya ja mu sai filin mahashar. Eh, daga nan sai filin nan Baki Garka nan Madina gaba ɗaya Madina wato Dujal baya shigarta. Dujal baya shiga baki, baya shiga Madinan manzo Allah. Haka nan Yajuju da Majuju ba za su shiga wannan gari na Madinan manzo Allah ba. Shine ƙarshen garin da zai rushe a duniya.
Ko su ne farkon wanda za a tasa. Yasa annabi ya ce wanda ya je Madina yake gaggawa fita daga Madina, to almadinatu kalkiri. Kana zuwa kai kana Allah Allah ka fita, to Madina kamar ziga zigi ce, kore ka take, ba ta yadda da munafiki. Yace imani ya azur bil Madinati, imani tofo yake a Madina. Kana zuwa zaka ji nutsuwar da imanin ya karu. Yace wallahi imani sai ya koma Madina kamar yadda mucijiya take komawa ramunta. Haka imani yake sarayani yake tafiya Madina manzo Allah. Kuma duk wanda ya tafi sai imanin nasa ya canja, sai dan baka shiga Madina annabi ba. Allah mun gode, Allah ƙara mana imani, ƙara mana san annabi, ƙara mana ganin girman manzo Allah, kalamun ce mana.
رواه مسلم.
To Imamu Muslim ya fitar da hadisi. Ina ga sai mu kwana nan. Allah ya ba mu albarkan manzo Allah, hore mana kuma ziyarar manzo Allah, ya ba mu iko. Da haka duk wanda ya je makabarta ya karanta assalamu alaikum ahla qaumin mu'minina wa ala dar qaumin mu'minina wa inna bikum lahiquna insha Allah, da sauran addu'o'in da za mu karanta a nan gaba. Allah ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa malamanmu, ya gafarta wa iyayenmu da ƴan uwanmu da duk waɗanda muka rasa albarkan manzo Allah. Wai idan tamu ta zo, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe a rayuwarmu. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe a rayuwarmu dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ya ba mu cikawa da imani. Allah ya mana cikawa a halaran manzon Allah. Ya mana cikawa a halaran manzon Allah. Mu tashi tare da sayyidina Rasulullahi. Allah kar ka raba mu da manzon Allah. Allah kar ka raba mu da sayyidina Rasulullahi daga duniya har alkiyama. Duk abin da zai haɗa alaƙar mu da annabi Allah ka ba mu shi. Duk abin da zai raba alaƙar mu da annabi Allah kar ka ba mu. In ka ba mu Allah ka raba mu da abin. Allah in ka ba mu abin da zai raba mu da annabi ka raba mu da wannan abin. Allah ka haɗa alaƙa da connection mai ƙarfi tsakanin mu da sayyidina Rasulullahi. Kai mana baiwar ganin annabi da ziyartar annabi da san manzon Allah. Kuma ka yadda da soyayyar da muke nuna wa manzon Allah. Allah kai mana arzikin haɗuwa da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Tambaya ce? Na.
Bayanin da kai na magani.
Na. Na.
A satin nan na ga wani yana da awar yana da maganin sikila. Yana da awa sai wani ji da ya magana.
Na.
Ya ce duk mutum da ya ce na wannan magani to kamata a ci tsaye shi. Idan gaskiya ce, ya ce to jama'a sun karu.
Ƙwarai kuwa.
In kuma ƙarya suke yi, suna ƙaryar magani, to sai a ɗau mataki.
Sai a ɗau mataki. Haka yake. Ai dama wannan aiki ne na hukuma, kuma dama tuni ana kan irin wannan ayyuka. Allah ya maganta mana, Allah ya ƙara mana imani. Na'am. Na'am. Ibn Hazm Az-Zahiri. Eh, Ibn Hazm Az-Zahiri. Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana soyayya, Allah ya amintar da mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله
قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.